Dan me za mu aurar da 'ya'ya sannan kuma mu ƙyale su, ba ma bibiyar su, ba ma waiwayar su? Idan har muna zuwa, in akwai wani damuwa za a samu a gyara, za a samu a ɗinka. Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya aurar da Nana Fatima, amma lokaci lokaci yakan je gidan ziyara, ya zaunar da mijin, ya mashi nasiha, ya zaunar da ɗiyan, ya yi mata nasiha. Amma mu iyayen mu kwata kwata ba sa zuwa. Uwan ma wai saboda al'ada ba ta zuwa gidan ɗiyarta. Wannan wata irin ɗabi'a ce. In baki je gidan ɗiyarki ba, ranar da ya mata dukan tsiya ya koro ta, kya je ko ki ɗauko ta ki dawo da ita gida. In baka je gidan ɗiyarka ka je ka tuntuɓi yaya zamantakewar su yake, inda suke da damuwa ka taimaka musu da shawarwari ba, ran da ya mata dukan tsiya ya sake ta, ka ba ta wajen zama. Lallai aure sai ana yi ana waiwaya. Shi namijin ba hankali yake da shi ba, ita ma macen ba hankali take da shi ba. Dole iyaye sai ana yi ana bibiya. Dan Allah mu yi ƙoƙari muna bibiyan ƴaƴanmu. Wannan sunnar Manzon Allah ne. Rashin haka yana jawo matsaloli da dama waɗanda me ba a iya ɗinke su nan gaba. Wata ɗiya kashe mai gidan mata yi saboda mai wai mai gida ya zo ɗakin ta tana tunanin wai zai iskanci da ita, saboda mai iyayen ba su zaunar da ita sun bata a shawari ba. Wata ko abubuwan da duk take wanda yake ba masu kyau ba, iyayen ne kaɗai za su iya magana da ita, to yanzu ba su zo ba.